Illa min mishkati khatamin nabiyyin. Ga maganan nan wadda shi Umar al-Futi ya nakalto daga Ibn Arabi. Magana ita ce, fa kullu nabiyyin, duk wani annabi, min ladun Adama ila akhir nabiyyin, tun daga annabi Adam ya zuwa ƙarshen annabi, ma minhum ahadun ya'khudhu an-nubuwata illa min mishkati khatamin nabiyyin, babu wani ɗaya daga cikinsu da ke karɓar annabauci sai dai face ya karɓi wannan annabaucin daga haske na cikamakin annabawa. Shine wa kenan? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da yake so ya ce cikin wannan magana, babu wani annabi tun daga annabi Adam ya zuwa ƙarshen annabawa da yake karɓar annabauta kai tsaye, baya karɓar ta sai ta ƙalƙashin hasken annabi Muhammad. Mana annabi ne ke ayyana annabi. Annabi Muhammad shine ke ayyana duk wani annabin da ya zo. Kenan ba wani annabin da zai zamanto annabi sai ta ƙalƙashin hasken annabi Muhammad. Yawana annabi ne zaɓe sai kasance annabi. In ba don haka ba, da shi ɗin bai zan annabi ba. Wa in ta'akhkhara wujuduhu wujudu tinatihi, ko da ko samuwar gangar jikin annabi ta yi jinkiri. Kun gane? Ai annabi Adam ya rage annabi Muhammad. Dukkan annabawa sun rage annabi Muhammad saboda shine ƙarshen annabawa da manzanni. To wai kar ka rudu cewa dan ya zamanto shine ƙarshen su, kai zaton abun ba haka ba ne ba. A'a, ko da ku ya zamanto shine ƙarshe, to babu wani annabin da ya zamanto annabi sai da ya bi ta ƙarƙashin hasken manzon Allah. Fa innahu bi haqiqatihi mawjud, saboda da haƙiƙan annabi yana nan tun kafin halitta annabi Adam. A gane wannan magana da muninta. Bi ma'ana, ko da ko gangar jikin manzon Allah ta yi jinkirin zawwa, to ka sani a haƙiƙa annabi yana nan. Wa huwa qawluhu, wanda shine faɗa annabi da ya ce, kuntu nabiyyan wa adama bainal ma'i wat tin. Na kasance annabi ne ni, shi kuma annabi Adam a wannan lokacin yana tsakankanin ruwa da laka, ba a gama halittarsa ba kenan. Tun a wannan lokacin ni annabi Muhammad annabi ne. Da ya riga ya gabata dama mun ci hadisin bai inganta ba sam, batil ne. To sai ke so ya fiddo maka fasara hadisin, ai walam yakmul badanuhu al-unsuri ba'd. Tukuna gangar jikinsa ba ta riga ta kammala ba, shi annabi kenan. Ya kasance annabi kafin annabi Adam ya zamanto mutum. An gane ko? Fa kaifa man dunahu min abna'i auladihi. In halin annabi Adam ya kasance haka a wannan lokacin ma ni ina annabi, to ina zancen 'ya'yan annabawa da suka biyo baya? A gaban babu aula su ba ma san inda suke ba. An gane ko? Wa bayanu zalika, bayanin hakan shine anna Allah ta'ala lamma khalaqa nural muhammadi, lalle Allah madaukin sarki lokacin da ya halicci hasken annabi Muhammad, kama ashara sallallahu alaihi wasallam bi qawlihi, kama yadda annabi tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya nune da maganarsa, awwalu ma khalaqa Allah ta'ala nuri, farkon abin da Allah madaukakin sarki ya halitta shine haske na. Jama'a fi hadha an-nur al-muhammadi jami'a arwahil anbiya'i wal awliya, sai Allah ya hada a cikin wannan hasken na annabi Muhammad dukkanin rayukan annabawa da waliyai, jam'an ahadiyan, haɗewa ta ɗaya-ɗaya, qabla tafdil fil wujud al-aini, tun gabanin a fifita a cikin samuwa ta zahiri. Gane magana falsafa ce, zancen banza ne, shi yasa za ga yana da wahala ka gane sama. Bi ma'ana Allah ya fara halittan hasken annabi ne, abin da yake so ya ce kenan. To a cikin wannan hasken sai Allah ya haɗa rayukan annabawa da waliyai duka, ya dunƙule suri guda ba tare da bambance wanne ya fi wani ba. Tunda ba a gane wanda ya fi wani ba sai da aka zo a cikin teran ta fili a zahiri.
To da farko haka Allah ya halicce su a dunkule, dukkan rayukan annaba da waliyai a cikin hasken Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa dhalika fi martabati al-aql al-awwal, ya ce hakan ya faru ne a cikin martaba hankali na farko, ila akhiri ma qala, kai zuwa ƙarshen abin da shi yake faɗa, mimma taqaddama, daga cikin abin da ya gabata. Dama ga magana ta riga ta gabata, malam man cewa ne ya raddi akan ta. Qala Muhammadun Taqiyuddin al-Hilali, sai mala ya ce hadhihi al-usturatu allati ikhtara'aha Ibn Arabi al-Hatimi, wannan gatanar wadda Ibn Arabi ya ƙirƙira, wastaghallaha sahibur Rimah wa ahlu tariqatihi, wanda ma'abucin Ar-Rimah shine Umar al-Futi yayi amfani da ita da ma'abuta ɗariƙarsa ta Tijaniya, mabniyatun ala hadithaini law kana sahihaini lam yakun fihi ma dalalatun ala ma za'ama. Wannan zancen gaba ɗaya an kafa shi ne ko an gina sa ne akan wasu hadisai guda biyu da a ce ma ingantattu ne, ba sa nune akan abin da su suke riyawa. Bale ma dukansu menene? Daifai ne. Ko da sun inganta, ba sa nune akan abin da su suke riyawa na cewa annabi ya san da cewa shi annabi ne kafin a halicce shi, tunda ce yana nan. Waliyi ma na ƙarshe, cikamakin waliyi, ya san shi ɗin waliyi ne kafin a halicci Annabi Adam. Ai haka muka karanta shi farko. Wanda dama yana nuna muku kullum, kuma ƙalubale ne da muke jefawa kullum zuwa ga 'yan Tijjaniya, wallahi tallahi ba za su iya warware shi ba har abada. Kaga suka ce Annabi Adam ko Annabi Muhammad yana nan kuma ya san cewa shi ɗin annabi ne kafin a halicci Annabi Adam ko kafin a kammala halitta Annabi Adam. Waga martaba ce kamar da suke riyawa ga manzon Allah ko cewa yana nan fa tun gabanin ma a gama halitta Annabi Adam. Da sun yi shiru daga nan sai mu gane cewa annabin suke girmamawa shi kadai, kuma suna ganin cewa babu wanda zai yi daidai da shi a wannan matakin, bai da kishiya. Sai suka ce a cikamakin waliyai ma, wanda shine wa shi Muhammad Tijani, shi din ma yana nan tun gabanin a gama halitta Annabi Adam. A wannan akwai fifita shi ma kan annabi wa Annabi Adam. To amma abin da suke so su ba da martaba iri ɗaya tsakanin manzon Allah da wa da shi Ahmad Tijani kawai, wanda kuma duka menene? Ƙarya ce, ƙarya ce suke. To shine ma da ya ce wannan tatsuniyar da gatana wadda Ibn Arabi ya ƙirƙira, ma'abucin Arrima shine Umar al-Futi yayi amfani da ita da shi da ahalin ɗariƙarsa, su ne 'yan Tijaniya, mabniyatun ala hadithaini law kana sahihaini lam yakun fihi ma dalalatun ala masa'am. Duka an gina su ne wannan tatsinonin akan hadisai guda biyu da a ce ma sun inganta, to ba za a iya samun abin da yake nuni akan abin da suke riyawa. An gane ko? Li'anna nubuwata fadlun min Allah ta'ala, saboda annabauci falala ce daga Allah madaukakin sarki. Haka ne ko ba haka? Falala ce daga Allah madaukakin sarki. Lokacin da Qurayshawa suka so su nuna ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi din bai dace da annabauci ba, bai dace da manzanci ba, tare da cewa akwai wani, akwai wani, akwai wani a cikin kabilar Qurayshawa masu girma, masu kuɗi, masu hali, su ne ya kamata a zaba a matsayin manzo, ba wai Annabi Muhammad ba. Allah bai mai musu martani ba, ya mai da musu martani. Me Allah ya ce musu? Ahum yaqsimuna rahmat rabbik nabiyyin ala nabiyyin akhar. Annabocin wani annabi bai tsayuwa akan wani annabin. Kun fahimci wannan magana? Ba wani annabin da sai da shi ne wani annabin yake kasancewa. Kowane ɗaya daga cikinsu Allah ne ya zaɓe shi. Ba wani annabin ba ne yake turo wani annabi ko ya zaɓi ɗaya daga cikin annabawa ya ce wannan ma annabi ne. Bai yiwa. Wannabi sallallahu alaihi wasallam huwa afdalul anbiya. Shi kuma annabi tsira da mun ci Allah su tabbata gare shi shine mafificin annabawa gaba ɗaya. Wa khatamuhum, kuma shine cikamakin annabawa. La ya'rifu jami'al anbiya, annabi bai san dukkanin annabawa ba ma. Wala jami'ar rusul, Annabi bai san dukkanin manzanni ba. A fahimci wannan magana? To kaga in bai san dukkanin annabawa ba, bai san dukkanin manzanni ba, ta yaya wani manzon ko annabi ba zai kasance ba sai in annabi ya yarda? Haka ba zai yi ba. Shine malaki so ya nuna. Qala Allah ta'ala fi suratul mu'minin ko fi suratul mu'minun. Allah madaukin sarki na faɗa a cikin suratul mu'minun. Laqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk. Hakikan mun turo manzanni min qablika, tun gabaninka kai annabi Muhammad. Minhum man qasasna alayk, daga cikin su akwai wanda muka baka labarin su, wa minhum man lam naqsus alayk, daga cikin su akwai wanda bamu baka labarin su ba. Kaga wannan dalili ne karar da ke nuna cewa ba dukkanin annabawa bane da manzanni annabi ya sani. Akwai wanda ya sani wanda Allah ya sanar da shi labarin su. Akwai wanda ma bai san su ba saboda Allah bai bada labarin su ba, kuma akwai su. Tunda Allah ya ce daga cikin su akwai wanda mun labarta maka su, daga cikin su akwai wanda mun baka labarin su. Wal hadithul warida fi adad al anbiya'i war rusul hakama ala al mashhur min habn al Jawzi bil wada. Hadisan da suka zo a cikin ƙayyade adadin annabawa da manzo ko da manzanni, Ibn Jauzi ya yi hukunci akan wanda suka shahara daga cikin hadisan akan cewa hadisai ne na ƙarya. An gane ko? Walaqad ruwiyat min turuqin da'ifa, kuma an ruwaito wannan hadisan daga hanyoyi masu rauni. Wa mutunuha muttariba, kuma matanin hadisan da suka zo domin tantance adadin annabawa da manzanni, hadisan sun saba ma juna. Fa fi ba'dha anna adad al-anbiya'i 100,000 wa 24,000. An gane ko? Na daga cikin hadisan da suka zo suna bayyana adadin annabawa da manzanni, hadisin da ya ce annabawa da manzanni 315 rasulan ko? A fafi ba'dha, a cikin shashen wasu hadisan sun bayyana cewa lalle adadin annabawa 100,000, 100,000 ne, wa 24,000 da 24,000. Annabawa 100,000 ne da 24,000, kamar da ya shahara a cikin bakunan mutane. An gane ko? Minhum 315 rasulan, daga cikinsu akwai 315 manzanni ne, sauran kenan duka annabawa ne. A cikin 100,000 da 24,000, 315 manzanni ne, sauran annabawa. Wa fi ba'd riwayat, a wani shashen wasu riwayoyin, thalathatun badala 15, kenan 100,000 da 20,000 ko da 4,000, manzannin 303 ne. A garwayoyin sun yi min akwai saɓani tsakankaninsu. An gane ko? Wa fi ba'dha, a wasu riwayoyin ko wasu mutunikin, ba'atha Allahu 8000 nabiyyin, Allah ya turo annabawa 8,000, 4000 ila bani Isra'il, 4,000 an turo su ne zuwa ga banu Isra'il, wa 4000 ila sa'irin nas, 4,000 an turo su ne zuwa sauran mutane. Kaga mutunikin suna ta shan bamban tsakankaninsu. Wa fi ba'dha anna adadahum 1000 nabiyyin, a wasu mutunikin sun zo da zancen cewa adadin annabawa mutum 1000 ne. Wa fi ba'dha 1000,000 nabiyyin, a wasu shashen na riwayoyin da matanin ya zo da cewa adadin annabawa 1000 ne su 1000. وقد ذكر هذه الروايات وغيرها الحافظ ابن كثير في تفسير قوله تعالى من سورة النساء: ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. Wannan riwayoyin gaba ɗaya Ibn Kathir ya ambace su da wasun su ma a cikin tafsirin fadar Allah madaukin sarki a cikin suratul Nisa, wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl, wasu manzannin haƙiƙan mun baka labarin su tun gabanin haka.
Wa rusulun lam naqsusum alaik, wasu manzannan bun baka labarin su ba. Wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya zance da Annabi Musa takliman, matuƙar tattaunawa. An gane ko matuƙar zance. To kaga Ibn Kathir ya kawo ruwayoyi daban-daban wanda suka sha bamban da juna wurin bayyana adadi na manzanni da annabawa ƙarƙashin wannan ayar, ga wanda yake so ya koma ya gani. Wa idza lam yathbut anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana ya'rifu jami' al-anbiya, fa kayfa yakunu wasitatan fi nubuwwatihim wa la ya'rifuhum? Sai mala ya ce idan ya kasance lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai san dukkanin annabawa ba, to ta yaya zai kasance ɗan tsaka-tsakiya a cikin annabautarsu alhalin bai san su ba? Ya zai zama to haka? Ta yaya zai shakkala su ko ya ayyana su ya ce wani annabi ne alhalin bai masan su ba? Kaga abu ne wanda ba zai taɓa yiwa. Allah ya samu dace. Idan ka diba Imam, in ka diba Sahih Tirmidhi zaka same shi. Na farkon, na kasance annabi lokacin Annabi Adam yana tsakankanin ruwa da laka. To da wannan lafazin bai inganta ba kuma babu shi. Wanda ya inganta shine na kasance ni annabi ne alhalin Annabi Adam yana tsakankanin gangar jiki da rai, bi ma'ana an yi gangar jikinsa ba a riga aka busa masa rai ba. To wannan lafazin akwai sa, Imamu Tirmidhi ya fitar da shi da Imamu Hakim, kuma sun inganta shi daga hadisin Abu Hurairah. An gane ko? Wa ma'anahu, ku shurari ma'ana hadisin. Ma'ana hadisin annahu kana maktuban inda Allah nabiyya. Abin nufi, an rige an rubuta a wurin Allah cewa Annabi Muhammad annabi ne. Ba wai yana nan da gangar jikinsa ba. Allah ya riga ya rubuta cewa Annabi Muhammad annabi ne tun gabanin ya kammala mi halitta ta Annabi Adam. An gane ko? Wa hadha at-tafsir huwa min tafsir al-hadith bil hadith. Kuma wannan tafsirin yana daga cikin tafsirin hadisi da hadisi. Yawa ba molanka ba ne zai kawo maka dalilin da yasa yayi wannan fasara. Bi ma'ana wani hadisin ne ya fasarta wannan magana ta manzo Allah. Faqad rawa Ibn Hibban, Ibn Hibban ya rawaito hadisi, wal Hakim, da Imam Hakim, fi sahihaihima, a cikin littafansu ingantattu, an al-Irbad bin Sariya, daga Irbad ibn Sariya, marfu'an, hadisin yana da hukumin rafa har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi na cewa inni inda Allahi la maktubun, ni din a wurin Allah ina rubuce khataman nabiyyin, cewa ni ne cikamakin annabawa. Kaga annabi ya fasarta waccan magana cewa ni ina nan a matsayin annabi lokacin Annabi Adam ba a kammala halittar shi ba. Me yake nihi? Annabi ya ce inni inda Allahi la maktubun khataman nabiyyin, lalle ne din a wurin Allah yana rubuce cewa ni ne cikamakin annabawa. Wa inna Adama lamunjadalun fi tinatihi, wanda kuma lalle Annabi Adama yana nan a cikin lakarsa, ba a rage aka kammala halittar shi ba. Kaga ba a kammala halittar Annabi Adam ba, amma Allah ya riga ya rubuta cewa cikamakin annabawa shine Annabi Muhammad, wanda ke nuna Allah ya riga ya gama komi tun gabanin ya halitta halittu gaba ɗaya. Gane ko? Ya rubuta duk abin da zai faru tun farkon duniya zuwa tashin alƙiyama. Wa yaziduka wuduhan, kuma zai ƙara fito maka da abin fili, qauluhu ta'ala fi akhir surati Shura, fadar Allah madaukin sarki a ƙarshen suratu Shura, abin da zai fito maka a hili cewa Annabi Muhammad bai kasance ba annabi da gangar jikinsa da ransa kamar yadda sufa yake cewa tun kafin halitta Annabi Adam. A'a, yana rubuce, Allah ya kaddara cewa shine cikamakin waliyai, cikamakin annabawa tun kafin a kammala halitta Annabi Adam. To sai ma da ce abin da zai daɗa fito maka da abin a fili, ƙarshen suratu Shura, Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Haka ne muka maka wahayi kamar yadda muka ma annabawan da suka gabace ka. Ruhan min amrina, sai muka maka wahayin Alqur'ani, shine ruhan nan min amrina, daga al'amuran mu Musa Allah. Ma kunta tadri mal kitab, kafin haka baka san menene Alqur'ani ba.
Ko? Walal iman, haka baka san imani ba. Walakin ja'alnahu nuran, sai dai muka sanya alqur'ani kasance haske ne, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, wanda muke shiryar da wanda muka so da alqur'ani daga cikin bayin. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kai annabi kana shiryarsuwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Wannan aya tana nuna cewa kafin a sabkan mu annabi da alqur'ani bai san shi ba, kuma da sabkan masa da qur'ani ne ya kasance mai annabi manzo. Kaga bai san da cewa shi annabi ne manzo ba sai lokacin da me aka masa wahayi, aka ce masa shi din manzo ne, shi din annabi. Ina fata mun gane. A ga wannan da a wasu ta farko da suke cewa annabi ya san cewa shi annabi ne tun gabanin a kammala halitta annabi Adam, ba gaskiya ba ne. Abin da ke ma'anar wannan hadisin wanda ya inganta ma, lalle Allah ya riga ya rubuta a bayyana cewa annabi Muhammad shine cikamakin annabawa tun gabanin ya kammala halitta annabi Adam. Kuma wannan aya tana ƙarfafa haka. Ina fatan mun gane. Mala ce wa fi tafsiril Jalalain ma nassu, ga abin da ya zo a cikin tafsirul Jalalain: wa kadhalika ay mithla iha'ina ila ghayrika min ar-rusul. Ma'ana wa kadhalika ay kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga waninka daga cikin manzanni, auhayna ilayka ya Muhammad, sai muka yi wahayi zuwa gare ka ya kai Muhammad. Ruhan huwa alqur'anu bihi tahya alqulub. Abinda ake nihi mun yi maka wahayin ruhi shine alqur'ani wanda da shine zukata suke rayuwa. Min amrina alladhi nuhihi ilaik, daga al'amarinmu wanda muke yin wahayin shi zuwa gare ka. Ma kunta tadri ta'rifu qabla alwahyi ilaik, ai baka sani ba tun gabanin a maka wahayi. Wannan imamu wanga Jalalaini ne yake tafsirin Jalalaini ne wanda akwai shi gidan kowa. Yace ma kunta tadri bima ma kunta ta'rifu qabla alwahyi ilaik mal kitab alquran, baka riga ka san gabanin a maka wahayi ba menene alqur'ani, baka san shi. Walal iman ay shara'i'uhu wa ma'alimu, ko shara'i'uhu wa ma'alimuhu, haka baka san menene imani ba, shine shari'o'insa da ilmansa. Sai ya ce wan nafyu mu'alliqun lil fi'li anil amal. Wan nafyu kaida ce nahawiyya da malamin nahwu suke kawo. Wan nafyu korewa,